Ku manta ku danna subscribe domin cigaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo wani ɗan taƙaitaccen bayani akan maganin da mutum ya kamata ya yi amfani da su domin magance matsalar da take akan marabar ƙashi. Idan aka ce marabar ƙashi, yana nufin gaɓoɓi. Akwai cututtuka da dama waɗanda sukan iya kama wannan gurin, ba wai iya ciwo ne kaɗai ba. Wasu mutanen sukan kasance suna fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko kuma ciwon gaɓoɓi. In sun je wajen wani maganin, a ce musu sanyin ƙashi ne, a ce amosanin ƙashi ne, ga shi nan dai bayanai kala-kala. To amma a bayanin da zan yi yau insha Allahu za a waraka a gane irin yawan abubuwan da sukan iya kama mutum ta wannan ɓangaren, ba wai iya sanyin ƙashi ko amosanin ƙashi ba. Akwai wanda zai iya kasancewa matsalarsa tana da alaƙa da gurin guntsi. In aka ce gurin guntsi, shi ne kamar irin wato wani abu na nan da yake kamar roba-roba da yake tsakanin gaɓa, a cikin gaɓar mutum, tsakanin ƙashi da ƙashi. Idan ƙashinka ya zamanto misali nan mahaɗa ce, to a nan za ka ga wannan abun mai kamar roba a shimfiɗe a gurin, Allah ya shimfiɗa wa mutum shi. A nan ɓangaren ma haka, to sai waɗannan ƙashin su zamanto sun haɗu a haka, kamar gwiwa a haka take, kamar kafaɗa a haka take, kai duk wani gaɓa ta mutum tana bisa kan wannan tsarin. Sabida haka idan mutum ya kasance gaɓoɓinsa suna zaune lafiya, to zai iya zama ba tare da ciwon komai ba. Hakan yana faruwa ne idan yana da yalwataccen wato kamar majina, giris da yake cikin gaɓoɓin mutum. Yana nan mai kama da majina-majina wanda yake tsakanin wannan gaɓoɓi, shi ne yake sawa waɗannan gurin guntsi ba za su riƙa gugar juna ba. Idan wannan abu mai kama da majina-majina ya zama ya yi ƙaranci a cikin jikin mutum, ya bushe, sai wannan gurin guntsi sai ya riƙa gugar juna a duk lokacin da za ka motsa wata gaɓa ta jikinka. In yana gugar juna zai fara ci, in ya fara cinyewa ya fara cinyewa, sai ƙashi ya riƙa haɗuwa da ɗan uwansa ƙashi. To a duk sanda ƙashin nan yake haɗuwa da ɗan uwansa, mutum zai ji tamkar sassara shi ake yi, sabida ciwo da zai riƙa fama da shi ko da wane lokaci cikin ciwon gaɓoɓi. Yanda za ka gane ɗaya daga cikin alamun faruwar irin wannan yanayin shi ne ƙara da gaɓoɓinka za su yi ta yin ƙara ba ji ba gani, ƙarar da ta wuce misali. To yana daga cikin alamu na cewar ya kamata mutum ya samu maganin wannan matsala. A sauƙaƙe, abin da ake iya yin amfani da shi domin magance irin wannan matsalar shi ne dusar gero. Gero dai wanda muka sani, wanda ake yin kunu ko koko ko fura da shi. In aka tashi sai a je a surfa shi.
In aka sirfa, wannan dusar wacce ake cirewa ana bawa dabbobi, to da ita ake amfani. Yanda ake yin maganin shi ne, za a sa ta a tukunya a soya ta kwatankwacin yanda ake soya riɗi ko aya. Idan ta soyu ta fara ja ta fara ƙamshi, sai a sauke ta a baza ta ta bushe. In tai raƙayau, sannan sai a ɗauke ta a daka ta tai gari sosai sosai. In tai gari, sai mutum ya riƙa shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare. Ana sha ne a madara ko zuma. Yana matuƙar ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam. Sannan yakan ƙara wa mutum duk wani abu wanda yake yana taimakawa gaɓoɓin mutum da yardar Allah. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin abunda ake amfani da shi wajen magance wannan matsala. Sai kuma matsala ta biyu shi ne gocewar nama wanda yake mariƙa tsakanin gaɓa da gaɓa. Wani mutumin zaka same shi yana fama da ciwon gaɓoɓi, amma ciwon gaɓoɓin nan nasa ba zai motsa masa ba sai in yayi wani motsi mai ƙarfi. Kamar wancan da muka yi magana a kansa, zai riƙa motsa masa ne ko da zaune yake haka nan bai yi komai ba. Shi kuma wannan matsalar ba zata motsa masa ba sai sanda yayi wani motsi mai ƙarfi. Hakan yana faruwa ne tsakanin gaɓa da gaɓa. Misali a ce nan gaɓa ce, nan gaɓa ce, suna haɗe a haka, sai ya kasance Allah yakan shimfiɗa wani nama wanda yake bi ta gefen jijiya, zai hauro tsakanin wannan gaɓa da gaɓa ya lulluɓe su, ya zama ya haɗe su kenan. To idan ya zamana cewa a sanadiyyar yawan motsi ko wani abun daban, sai ya kasance wannan nama ya ɗan zame daga ainihin inda yake, ko akan wannan gaɓar ko a wannan gaɓar, ya ɗan fita ko ya ɗan zame daga gurin, to mutum zai riƙa fama da ciwon gaɓoɓi ba ji ba gani, kuma bai san meye ya same shi ba. Kuma wannan ciwo nasa zai iya kasance masa wato mara jin magani, kuma ba zai riƙa tashi ba sai sanda mutum yayi ƙwaƙƙwaran motsi, ko ka ɗauki wani abu mai ɗan nauyi, ko kuma kai wata tafiya mai ɗan tazara, to sai wannan ciwo ya tashi ba ji ba gani yai ta addabar ka. To wannan ma yana da maganin sa da yardar Allah. Abunda ake haɗawa domin magance wannan matsalar shi ne, na farko za a nemi man kanamfari, sannan sai a nemi man tafarnuwa, sannan abu na uku shi ne man habbatus sauda. Amma waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa, dukkanin su ai iya ƙoƙari a ga an samu mai kyau wanda yake ainihin original ne. To daga nan sai a ɗebi waɗannan mayamayai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa, sai a bawa mai wannan lalura, sai ya riƙa shafawa a gurin da ya fi jin wannan ciwon. In Allah ya so ya yarda, ana samun sauƙi sosai da gaske cikin yardar Allah, matsalar ta wuce da ikon Allah. Sannan na uku shi ne wanda yake fama da ciwon gaɓoɓi na gajiya ko kuma tsufa. Mutumin da ya zamana shekarun sa sun ɗan ja, baya iya bacci sai ya sha maganin ciwon jiki, ko kuma mutum yayi aiki ya gaji jikin sa yai ta ciwo, ko kuma ya faɗi ba daidai ba, ko tsohon targaɗe da makamantan haka. Yanda ake magance matsalar shi ne za a nemi ‘ya'yan gwanda Wa'innan baƙaƙen na ciki ‘'yan ƙanana ƙanana wanda in an yanka gwanda ake ɗiba a zubar, su ne ake ɗiba sai a shanya su bushe. In suka bushe, sai a nemi jar kanwa. Yawan ‘'ya'yan gwanda ya ninka yawan jar kanwar da za a yi amfani da ita. Sai a daka wannan ‘'ya'yan gwanda su yi gari sosai. In aka samu kaman cokali ɗaya, sai a nemo jar kanwa rabin cokali, sai a haɗa, sai a kwaɓa da mai. Inda ɗanyen man shanu shi aka fi buƙata a yi amfani da shi, amma in babu za a iya amfani da kowane kalar mai. Sai a kwaɓa, sai mutum ya riƙa shafe gurin da yake masa ciwo, ciwon gaɓoɓi, riƙewar jijiya, dakuwa, tsohon targaɗe da makamantan haka. Dukkanin waɗannan abubuwan insha Allahu wannan maganin zai kawar da su cikin sauƙi insha Allahu. Sabida haka kar in tsawaita, zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.